Ina abin da ke halaka mutane abu uku ne. Hanyoyin halakar hanya uku ce. Idan Allah ya taimake ka ka gane hanyar, to sai kai taka tsantsan. Na farko akwai guluwi. Me ake kira guluwi? Wuce gona da iri wajen suka ko wajen yabo. Kana son abu kai ta sukansa, a kana kin abu kai ta sukansa, haka kai shi matsayin iblis. Ko kana son abu kai ta yabansa, haka kai shi matsayin Allah ko matsayin annabi. Ana ta yabo ne, matsayinsa ya kai, girmansa ya kai, darajarsa ta kai, kimarsa ta kai, kai ya ce ya wuce nan ma, sai ka ji an kai shi kujerar annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma an bai shi matsayin Allah. Wannan shi ake kira mai guluwi. Kuma duk mutumin, ku lura da kyau, duk mutumin da kaga mutane suna roƙonsa a matsayin abin da za su roƙi Allah, buƙatun da ake kaiwa Allah kaga suna kai masa, to kafin su kai masa buƙatun da ya kamata su kai wa Allah, sai da suka ɗauki wata sifa ta Allah suka bashi. Dan in baka ba mutum matsayin Allah ba, ba za ka kai masa buƙatar da ake kai wa Allah ba. Hakan kaga ana ta girmama mutum, ana ta ƙaunarsa da ƴaƴan gidansa da matansa da waye, ana mutuwa wajen kare su da waye, har ma za a taɓa manzon Allah kaji an yi shiru, amma an taɓa shi kaga mutane kamar za su mutu. To kujeran manzon Allah suka ɗora shi. Wannan mutumin shine manzon Allah su, amma ba su faɗa a fili ba, amma aikace ya nuna haka. Wannan shine guluwi.